Ya ce ya ce ya ce wai laqad laqina min safarina haza nasaba.
Bahaushe ai lamarin ka Eh, gaskiya ne.
Wai shi a rayuwar shi gaba ɗaya bai taɓa shan fitina da wahala ba kamar lokacin da Allah ya ce mashi, "Annabi Musa, waye kuwa ilimi?" Ya ce ni.
Eh, gaskiya ne.
Ya ce Annabi Musa, ina nan ka ce ka yi kwa, to je ka inda baka san wanda ma za mu tura ka wurin shi baka san shi ba, ba a san shi ba. Ya ce ya sha wahala a wannan tafiya. Wani kira gare ka ga sauran aramomi waɗanda yanzu suke tatata a Qur'ani, suna so su samu wannan Qur'ani?
To alhamdulillah, shi dai bi qadari kaddin taktasabul ma'ali.
Ma'ali, wannan gaskiya.
Ka gane? Saboda haka gwargwadon ƙoƙarinka kake samun kowace irin ɗaukaka. Saboda haka a taƙaice, bai yiwuwa kowane al'amari da ake samu mai kyau ya zamo ana samun sa ne da wahala, kai kuma ka kaddara za ka samu ilimi na Alƙur'ani wanda yake ya fi kowane ilimi daga cikin ilimai mahimmanci, kai kuma ka ce za kana neman wannan ilimin ne da sauƙi. To kaga malam mai ta'alim ya ce wal jununu Ka gane ko?
fununu. Allah ya ƙara lafiya.
Eh, to kaga hauka dangi dangi ne, kai kuma irin dangin naka haukan kenan. Kana tsammanin cewa a wai ba za ka sha wahala ba, za ka samu hadda Alƙur'ani, kila baka sha wahala da yawa ba.
In dai ka tunanin ba za ka sha wancan
To amma fa ka sani, ka zama wani a cikin Alƙur'anin gaskiya sai ka sha wahala. Duk ina kira ga dukkan wani wanda zai zama ɗalibi ne na Alƙur'ani, idan ya ji an ce wannan sunansa Gwani Shu'aibu Mai Karama, wannan sunansa Gwani Alin Dawanau, wannan sunansa Gwani Lawan Shugaba, wancan sunansa Gwani Ibrahim Mai Ɗahara, to a cikin abokansa ya yi gwagwarmaya, ya yi iyaka ƙoƙarinsa, sannan ya fice, sai ya zama shugaba na mahallata Alƙur'ani. A cikin abokansa ya yi gwagwarmaya da kyau, sai ya zamo shi ya yi fice, ana ce masa Gwani Alin Dawanau. A cikin abokansa ya yi ƙoƙari, wancan ake ce masa Mai Kajjin, wancan a ce masa Gwani Murtala Yayyafa Hana Shanya. Wannan to kowa sai ka ji wancan an ce sharifin Alƙur'ani ne a cikin matasa, wancan ka ji an ce Sardaunan mahaddata Alƙur'ani, wancan a ce shugaban matasa, wancan a ce daraktan mahaddata, wancan minista na mahaddata, wancan gwamna. To saboda haka duka wannan alama aran kalma aka yi ta ƙoƙarin da wa'ancan suka yi suka zama abin da suka zama a inda suka zama suka zo, sai aka ari wannan kalmar a Hausance, sai aka sa maka ita, aka sa maka wannan rigar, kai kuma a malance. To ka sani sai ka riƙe ta da kyau zaka iya kaiwa mataki. Sannan wane yana baka sha'awa, kar ka zauna kawai a rayuwa kai ɗan zaman a baka sha'awa ne kai. Wane kai gaskiya ni karatun wane yana bani sha'awa, to kai ba wanda zaka ba sha'awa kenan.
Kai ƙoƙari ka zama kamar wannan wane kenan.
A kai ma kai ƙoƙari ka wuce shi dai.
Haka.
A ba kai ƙoƙari ka zama kamar sa ba.
Allah
Eh, kaji ana cewa wannan wai gwani wane kenan, ka ce a'a, ni so nake sai na zama kamar wane. A'a, in ka sake ba ka zama ba.
La haula wala quwwata.
Ka taho da burin so nake sai na wuce wane.
Kayya.
Duk nan makarantar da cikarta da batsewarta, duk wanda ya zama so yake sai ya zama kamar ka shahara, to wannan rago kenan.
Inna lillahi wa inna
Wannan a waje na rago kenan.
Ka gwani.
So ake a samu wanda shi a tun da ya taho, har ga Allah, a zuciyarsa so yake shi yanzu ba ana cewa wani ka shahara ba, so nake sai na shafe shi.
La haula wala
Haka nake so, haka Allah yake so.
Kana ganin ba isu al'adaba ba?
Ba haka ni din haka nake so, ni din da yake a makaranta ta ko, to haka nake buri. Duk wanda ya zamo bai wuce ka shahara ba, bai yi ƙoƙari ba.
La haula wala quwwata illa
Duk dan makaranta ta da ya zamo kokarinsa na karatu bai zo ya wuce ka shahara ba, to wallahi bai yi ƙoƙari ba.
Masu kallo, Jamilu Baushe suna na dan autan malama na garin Kaduna.
Wannan shine.
Gwana ya ku yi mana haƙuri, kila daga yau sai wata rana za ku ƙara gani na kuma, amma ai ma haƙuri in dan kai inda nake so in kai. Sarki, an ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya tare da mutane to za a gan shi da irin kamar su.
Haka ne.
Ana kallon cewa wannan duk ma'aridin tawaru'u ne da kake cewa wai duk wanda ya zo makarantar nan, ban san zakatansa ba, amma kowa burin shi a gwada shi a ce kamar ka shahara ne. Sarki, tun da ka yi maganar rubuta Qur'ani, a ɓangaren rubuta Qur'ani da aka yi, ka san an ce Qur'ani akwai tudu akwai gangare.
Akwai tudu akwai
Wani kuma a wurin shi ko ina gangare ne.
Da gaske.
Wani kuma ko da ya haddace Qur'anin ya daddage, akwai inda yake tsoron ya kama karatu.
Gaskiya ne.
Sarki, a ce sarki yana shekara nawa ya rubuta Alqur'ani?
Eh, gaskiya alhamdulillah, kullum ina yawan faɗawa ko 'yan makaranta da yawa in ka tambaye su, na ga san gaskiya za su iya sanin wannan, saboda kullum nakan ba su tarihin rayuwata ta karatun Alkur'ani, da kuma in na ga da yawan matasa sun yi sakaki, wani ya kai shekara kaza, wani ya kai shekara kaza, to nakan shajja'a su, in gaya musu har na yi karatun Alkur'ani na gama yawo a tsangayin da na je na dawo, gaskiya ban wuce shekara 20 ba zuwa shekara 21. Na rubuta Alkur'ani a iyaka shekarun da ban wuce shekara 18 ba.
Rubuta Alƙur'ani na fari kenan gaskiya.
18.
Idan akwai tarihin rubutun Alƙur'anin da komai da komai yana nan a jikin Alƙur'ani na fari. Na rubuta shi da tarihi na da komai da lokacin da na rubuta Alƙur'ani. Kuma sannan a hankalce ma kana ɗauka za ga wannan lissafin ya shiga, tunda aƙalla yanzu a mu tafi cewa zan iya kai shekara 30 da rubuta Alƙur'ani na fari. To aƙalla yanzu kuma ina wajen shekara 50 ko shekara 51 a rayuwa. To amma na tabbatar da cewa wannan daina rubutun Alƙur'ani na kenan shekara 30 zuwa 31.
Me ya jawo aka daina yi? Gwagwarmaya ce da ta yi yawa?
A'a, Gaskiyar lamari daman ni ba wani gwanin rubutun ba ne.
ko
Gaskiya ni ba wani ƙoƙari nake da shi akan sha'anin Alƙur'ani ba. Kawai daman bisa ɗabi'a an kai ni makaranta, abinda iyaye suke so a yi, a yi karatun Alƙur'anin. Idan an yi karatun Alƙur'anin kuma a rubuta Alƙur'ani.
Kawo wannan sakamakon.
Yawa, wannan shine certificate ɗinmu na 'yan tsangaya, yawa. To saboda haka mun yi, na rubuta Alƙur'ani na farko a gida, dan lokacin da aka bani dama in zo in rubuta Alƙur'ani. So da dama labarin yana da tsayi ne, shi kuma lokacin namu ɗan takaitacce ne.
Ko da a gajarcen da sarki, wani mataki ake takawa mutum ya rubuta Qur'ani? An san cewa akan yi sabkar satu, kila wani ya ɗaya, wani ya biyu, daga nan sai ya bushe. Bari in dinga haɗa tambayoyin bibi yadda zamu, tunda lokacin namu ƙarami ne. Wani yakan yi sabkar satu ɗaya, biyu, sai ya bushe. Wani kuma cikin ikon Allah sai ya yi kila 10. Kai a tsarinka, a tunaninka, wani irin tsari kake yi a makarantarka wanda kake kallon cewa shine matakin da in mutum ya kai a iya fahimta ka da Qur'ani ya kamata ya rubuta Qur'ani? Tambaya ta farko kenan. Tambaya ta biyu, ana cewa da kuri da merab. Shi da kuri mun san aya 10 ce. Shi ko merab ɗin ya kamata masu kallo su sani, saboda suna ta tambayoyi kan wai me kuri da merab ɗin nan. An san kuri amma ba a san merab ba. Ya kamata a san merab tunda an zo tsangaya yau.
To alhamdulillah, wannan duk tambaya ce mai sauƙin sauƙaƙawa. Kamar yadda na sani cewa a wannan tambaya tana da matuƙar muhimmanci. Domin a cikin gwanayen ma an bambanta da yawa ɓangaren fahimtar ta. Tambaya ce mai matuƙar muhimmanci. Idan ka zo a tsangayance yanzu, idan ka zo makaranta ta ko ka je makarantar Gwani Alin Dawanau, kowa ya san Gwani Alin Dawanau dukka ne a cikin mahaddata Alƙur'ani.
Gaskiya ne.
To amma shi yana da tsarin cewa idan ya ga yaro yana da fahimta, idan ya sauka satu uku, huɗu, zai iya bashi dama, zai iya bashi dama ya rubuta Alƙur'ani. To amma ni gaskiyar lamari ina nan akan tsarin da na ga su magabata na sun ɗora ni akai. Ba yadda za a yi ni da kaina in ce ka rubuta Alƙur'ani, ni ba kai saukar satu 10 ba. Ni ba zan amince da wannan ba.
Sai mutum ya yi 10.
Eh, in ko ka rubuta Alƙur'ani, to wala Allah iyayenka ko wasu ne suka roƙe ni alfarma. Saboda haka sai ya zamo na baka dama ka rubuta Alƙur'ani a ƙarƙashin damar su, amma ba a ƙarƙashin dama ta ba.
Maka ba. Na'am.
Eh.
Kayya.
Na baka dama, domin in ban baka dama ba ka rubuta, ka yi kuskure kenan.
Gaskiya ne.
To tunda iyayenka su a ganin su irin wannan tsarin suke buƙata, to na baka dama ka rubuta Alƙur'ani, amma a ƙarƙashin damar su. Ko nan gaba in ka girma ka je ka kai Alƙur'anin ka, sai ka ce iyayena ne suka zo suka roƙi malamin mu cewa rubuta Alƙur'ani, amma a lokacin sauka satuna shida ko bakwai sai ya bani dama. Amma ka tabbatar musu cewa a tsarin makarantar sai mutum ya yi saukar satu 10 yake rubuta Alƙur'ani. Eh, sannan kuma akwai wanda sai ya sauka satu 10 fa, shi kuma ba zai rubuta Alƙur'anin ba.
Saboda ni?
Saboda a iya fahimta ta ɗan gidan malami ne.
La haula wala quwwata.
Kila mahaifinsa yana so ya zama halifansa a gida.
Eh, gaskiya ne.
To idan aka ba shi dama daga saukar satu 10 ya rubuta Alƙur'ani, kenan daga lokacin ya yarda zuciyarsa ta mayar da shi malami.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To saboda haka idan ya je ba zai amfani babansa yadda ya kamata ya amfani shi ba. Domin mai saukar satu 10 ta iya yiwuwa ka riƙa samun gyararraki irin na 'yan ƙananu, wasali kaza kaza.
Mai saukar satu 10.
A ƙwarai kuwa, za a iya samu.
Na'am. Kayya.
Ai da yawa za ka samu mai saukar satu 10, wata ran ma zai iya bata maka baki.
La haula wala quwwata illa billah.
To saboda haka ni kuma a matafiyata, duk wanda a saukarsa ta ƙarshe, kamar sauka ta 10, aka samu dama ya ɓata baki guda uku daga Fatiha zuwa Minal Jinnati wan Nas, wallahi wannan bai isa ya rubuta Qur'ani ba.
La haula wala quwwata. Inna lillahi. Ba dai sai kuma lalo.
Wallahi bai isa ya rubuta Alqur'ani.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Wannan shine magana, saboda abin da ya sa alhamdulillah ba cika baki ba, ba wani abu ba, wannan saboda shajja'a su abokan zamana nake tare da su.
Kayya. Magana.
Kullum ina gaya musu, su ba na ɗaukar wani a matsayin almajiri na, abokin karatu nake kiransa. To saboda haka wannan matafiyar su gano cewa yadda za a yi mutum ya zama malami daban da yadda za a yi kuma Ya nemi albarka a cikin Alƙur'ani ya bari. Wannan kawai ya ɗan.